Idan baka daina istimna'i don Allah ba, to ka daina ko don lafiyar al'aurarka. Idan baka daina zinan hannu don Allah ba, to ka daina ko don jin daɗin zamantakewar aurenka idan ka yi aure. ‘Yan uwa, wannan robar da kuke kallo a hannun wannan likitar, wani abun mamaki, a cikin al'auran wani za a sa wannan robar, wani za a sa wannan robar cikin al'aurarsa. Me sababi? Idan ba ku san sababi ba, ku kasa kunne. Inda kana jin Larabci, ka ji daga bakin wannan likitan da kunnenka. In kuma baka jin Larabci, idan ya gama bayaninsa zan fassara muku abin da ya faɗa, saboda magana nasa ba tsawo, sakan 30 ne kacal. Ku ji abin da yake faɗa.
العادة السرية خلتني أركب لهذا الشاب عمره 30 سنة دعامة. للأسف هذا الشاب كان مفرط في العادة السرية ويسويها بطريقة خطأ عن طريق الاحتكاك مع السرير، سببت له تسرب وريدي نتيجة التكسر المتكرر في العضو الذكري. تزوج، لم يستطع إقامة علاقة، فشلت معاه كل الأدوية، والآن أخذنا له قرار بتركيب دعامة. أعزائي الشباب اللي عندهم هاي المشاكل، أرجو منكم التوقف عشان ما تنتهوا عندي في العمليات.
La haula wala quwwata illa billah. To ƴan uwa, wannan robar da kuke kallo a hannunsa, ya ce wani matashi ne aka kawo masa ɗan shekara 30. Wannan matashin wato ya dinga yin istimna'i ne a rayuwarsa. Kawai sai ya hau kan gado ya dinga garzan al'aurarsa da sunan wato yana so ya ji daɗi, yana istimna'i, ya dinga wato goga al'aurarsa a kan gado, ya dinga mutsu-mutsu. Ashe wato wannan istimna'in da yake yi, wato wasu jijiyoyi daga cikin al'aurarsa suna samun matsala, wasu jijiyoyi ƙanana sun samu wato karaya a cikin wato al'aurar nasa. Saboda me? Saboda wannan istimna'in da ya ta yi a wato rayuwarsa. To shi bai san ma ya samu wannan matsalar ba. Bayan ya cika shekara 30 kawai sai ya yi aure. Bayan ya yi aure, to yana ta ƙoƙarin alaƙa da iyalinsa, abu ya gagara. Duk yadda zai yi alaƙa da iyalinsa, abu ya gagara. To daga ƙarshe dai aka kai sa asibiti, likitoci suka rubuta masa magunguna. Duk wani maganin da aka basa wanda zai taimake sa ya gagara. Saboda me? Wasu jijiyoyi sun samu matsala al'aurarsa saboda istimna'i. Duk wani magani ya gagara. To daga ƙarshe dai likitoci suka yanke hukuncin cewa za a sa masa di'ama. Di'ama shine wato wannan kwaroron roban, shi za a sa masa a cikin al'aurarsa, wato kamar tip haka, haka zai dinga amfani da shi in yana so ya sadu da iyalinsa, ya hura iska ɗin, idan kuma ya gama sai ya sace wato iska ɗin. Sannan wannan roban fa tsada yake da shi ƙwarai da gaske, mai yiwuwa kuma a ƙasan kuma ba a sa wannan robar. Don haka bawan Allah, ka daina aikata istimna'i don Allah. In ma baka daina don Allah ba, ka daina domin lafiyar al'aurarka ko don jin daɗin aurenka idan ka yi aure. Domin Allah ne kaɗai ya san auren da ya rabu saboda matsalar istimna'i. Allah ne kaɗai ya san adadin matar da suke haƙuri a gidan mazajensu saboda mai mazajen sun lalata al'aurarsu da istimna'i, ba su iya biya wa iyalansu buƙata. Da haka bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka daina aikata wannan istimna'in. Domin me? Domin wato jin daɗin zamantakewar aurenka idan ka yi aure, kada a samu wato matsala. ‘Yan uwa, musulunci ya zo ne don ya taimaki ɗan adam, kamar da Ibn Usaimin yake cewa: "Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhum wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a." Yace addinin musulunci ya zo ne don ya taimaki ɗan adam, da haka duk wani abu mai amfani sai da musulunci ya shar'anta shi, duk kuma abin da zai cutar da ɗan adam sai da musulunci ya hana. Don haka istimna'i yana cutar da ɗan adam, shi yasa Allah ta'ala ya hana aikata shi da nassin Alkur'ani. Allah ta'ala ce: "Faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun." Don haka istimna'i haramun ne da nassin Alkur'ani mai girma. Don haka bawan Allah, ka tuba ka daina aikata istimna'i. In baka daina don Allah ba ma, ka daina don tausayin kanka da wato jin daɗin wato a zamantakewan aurenka idan ka yi aure. Muna fata Ubangiji Allah shiryi matasanmu, Ubangiji Allah tabbatar da mu da su baki ɗaya kan tafarki madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.